Maganar matsalar wutar lantarki a arewacin Najeriya a yanzu kan fa an mata kisan baƙi, wato sai gayya, an mata taruwan dangi. Manya daga arewacin Najeriya na ta maganganu a kanta. Daga cikin manyan 'yan siyasan arewa da amon muryarsu kan isa yadda ake buƙata, wanda ya fara magana akan maganar shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa: Abin takaici ne a ce mafi yawan yankunan arewa suna zaune cikin duhun rashin wutar lantarki saboda tangarɗar layin lantarkin 330 kV wanda ya ɗauko wuta daga Shiroro zuwa Kaduna, wanda shine yake ba da jihohin Kano da Kaduna, da layin da yake ba Bauchi da Gombe da wasu jihohin arewa maso gabas wuta. Matsalar ta ƙara ta'azzara ce saboda yanayin tsadar man fetur da dizal da ake ciki a Najeriya, wanda ya tilasta wa kamfanoni da kasuwanci da dama suka durƙushe. Lokacin da aka ɗauka na magance wannan matsala ya nuna cewa akwai matsala a ɓangaren makamashin Najeriya. Saboda haka akwai buƙatar a ɗauki mataki domin guje wa sake aukuwar lamarin ta hanyar nemo wasu hanyoyin makamashin. Ina ba wa jihohi da 'yan kasuwa shawarar su zuba kuɗi a wasu hanyoyin samar da makamashin domin rage ta'allaka da hanyar makamashi guda ɗaya. Baya ga Kwankwason, a wannan Litinin ɗin ne gwamnonin Arewa suka gudanar da taro a jihar Kaduna domin tattaunawa akan matsaloli da suka dabaibaye yankin na Arewa, ciki har da matsalar wannan wutar lantarki. Taron ya samu halartar gwamnoni da dama tare da kuma sarakunan gargajiya na yankin Arewa ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi. Da yake gabatar da jawabi a taron, shugaban gwamnonin na arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, ya ce:
Are sensitive to the realities of the day. As we speak today, most of our northern states are in darkness due to vandalization of electricity transmission infrastructure. This not only underscores the
Yanzu haka da muke zaune, jihohinmu na Arewa babu wutar lantarki saboda wasu ɓata gari sun lalata tare da sace turaken lantarkin, wanda hakan ke ƙara bayyana halin da matasan yankin suke ciki. Lallai ana rayuwa cikin matsin tattalin arziki, musamman a yankin Arewa, don haka dole mu yi wani abu cikin gaggawa.
Harnessed can significantly alleviate hunger and boost economic growth. To achieve this,
Waɗannan maganganu da ƙorafe-ƙorafe da manyan Arewa ke yi tabbas yana tasiri kuma ya isa kunnen da ake buƙata. Domin kuwa gwamnatin tarayya tana da wani kyakkyawan albishir ga 'yan Arewa ta bakin ministan wutar lantarki Adebayo. Ya ce sun gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan Litinin, ga kuma tsaraba da albishir da yake da shi ga 'yan Arewa.
My meeting with Mr. President, among various other things, included the issue of the disturbance in electric supply to the northern part of Nigeria, about 17 states. We discussed the root cause of this, which was basically due
Mun zauna kuma mun tattauna da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun tattauna akan abubuwa da dama. Musamman mun tattauna akan batun wutar lantarki da ya shafi jihohi 17 na arewacin Najeriya. Mun tattauna sosai kuma mun gano tushen matsalar kan cewa ayyukan ɓata gari ne wanda suka lalata turakan wutar lantarki da ya ɗauko wuta daga Shiroro zuwa Kaduna, wanda shine yake ba wa arewacin Najeriya. A yanzu haka da muke magana ma, hukumar rarraba wutar lantarki ta TCN ta dukufa domin shawo kan wannan matsala, kuma dama matsalar da suke fuskanta shine matsalar tsaro. To a yanzu haka ofishi mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ya ba su cikakken tsaro, saboda haka muna tsammanin cewa nan gaba kaɗan wuta za ta dawo arewacin Najeriya.
From the Calabar plant, but the line got cut along the line, and we are also trying to fix that. And if you remember that at the last FEC, one of the approvals for the Ministry of Power was actually the upgrade of the Shiroro Kaduna.
Kafin gyaran ya kai ga kammaluwa ma, muna albishir ma 'yan Arewa cewa za mu ɗauko musu wuta daga tushen wuta na Kalaba. Ko da yake shi ma layin ya samu matsala, amma dai za a gyara shi nan ba da jimawa ba. Kuma ko a taron majalisar zartarwa da muka yi da ta gabata da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an amince cewa za a gyara tarar kuma da inganta shi wannan turken wutar lantarki na Shiroro wanda yake ba wa Arewa wuta. Domin wannan turken wutar lantarki na daga cikin tsofaffin turakan wutar lantarki a Najeriya. Idan har wannan aiki ya kammala, ina tabbatar muku da cewa Wuta za ta dawo bajaujau a arewacin Najeriya. Kafin na dakata, ina son in sanar da ku cewa duniya tana ci gaba. A yanzu haka muna ƙarni ne na 21. Hanyar da za mu yi amfani da ita wajen tabbatar da cewa mun samar da wutar lantarki wadatacce a arewacin Najeriya shine ta hanyar amfani da sola. Akan wannan tsari da muke shirin ƙaddamarwa, zai kasance kowace jiha tana da wuta tata ta kanta ita kaɗai ba tare da dogaro da 'yar uwarta ba. Muna sa ran kowace jiha daga cikin jihohi 20 na arewacin Najeriya za ta samu wuta akalla mai ƙarfin megawatt 100, wanda za mu fara ne da megawatt 50, sannan daga baya mu ciyar da shi gaba zuwa megawatt 100. Kuma wannan tsari zai matukar tasiri a arewacin Najeriya, kasancewar dukkanin jihohin Najeriya sukan samu rana na akalla awa 10 a kowace rana. Idan muka yi amfani da wannan tsari, wutar lantarki za ta wadata matuƙa a arewacin Najeriya. Kaga za a rage dogaro da maganan babban layin wutar lantarki da yake samun matsala a kodayaushe.
Advantage of sun that they have where solar will be highly effective. The lowest number of hours that a state in the north enjoy in terms of sunshine is 10 hours. And once you have this, we believe that the pressure on the national grid from the northern part of the Nigeria will be lower and our people there will be able to enjoy better supply of.
Adebayo ya ce wasu daga cikin jihohin Najeriya fa ba sa buƙatar ƙarfin wuta megawatt sama da 25, amma idan an kammala wannan aiki, wannan tsari da ake buƙata, kowace jiha za ta samu ƙarfin wuta ne mai mega 50.
When we talk about a final volume of 100 megawatts for each of the northern states, this includes targeting not just households, we're looking at offices, we're looking at institutions, both health and education institutions, and we're looking at industrial clusters that are the major consumers of power. You understand? I believe 100 megawatt is just enough for us to attract good investors. But before then, it is scalable. We will start from having a 50 megawatt for each of the states, which we believe will go round whatever activities that happen in all of the northern states on a state-by-state basis. In fact, there are still some states in the north that do not need more than 25 megawatts. So our plan is to ramp it up to 100. Then we'll start low and then build up on whatever we have. That's number one. Number two, in terms of the timeline for fixing Shiroro, let me tell you, fixing a transmission line within 3 days to 5 days, we should finish. That is when you work under standard temperature and pressure, STP, when there are no security threats, when you are sure of your safety in the area. Why it has escalated to this level is because we've not been able to guarantee security of lives of those that will work there. But Mr. President has assured me that he has also instructed the NSA, the Chief of Defense Staff, the Chief of Army Staff, and Chief of Air Staff to provide the required security for the people that will fix the demolished line.
So you have the confidence To work now?
Inshallah. You said?
You have the confidence to work now?
To work. To work, yes, of course. With the provision of full security, the TCN staff will have the confidence, together with the contractors, to go to the field and fix it. So I'm just appealing to our northern brothers and sisters, fathers and mothers, to bear with us that very soon light will be restored, and we must all collectively protect our national grid to avoid further vandalization.